أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Allah ya ce za ka haɗa musulmi da wanda ya zama fajiri, yake Allah ya ƙi manzan Allah.
ما لكم كيف تحكمون.
Allah ya ce in kun ce sun yi daidai, Allah ya ce malakum, ku mutane da kuke cewa da fasiki da mujrimi da mumini, in kun ce sun yi daidai, Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, me yasa kuke wannan hukunci? Ba gaskiya kuka yi wannan hukunci ba.
أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Wai shin ko kun gani a wani littafi ne wanda ya bi Allah da wanda ya saba ma Allah daidai ne suke, kuke cewa daidai? Ko kun gani a wani littafi ne, in ji Allah?
أما الذين آمنوا
Amma Allah ya ce waɗanda suka yarda da Allah Allah ne,
وعملوا الصالحات
amma kuma suka aikata aiki na gari, wa kullu mahsanul islam, dukkan abin da musulunci ya faɗa a yi suka yi.
فلهم جنات المأوى.
Allah ya ce suna da wani irin aljanna, aljanna wato ta zama, aljannatul ma'awa, wato aljanna ta ni'ima, aljanna ta kwanciyar hankali, aljanna ta jin daɗi har abada abidina. Wanda ya shiga wuta kuma azaba azaba, ba gara ma duniya. Yanzu dukkan mun nan in mun zo duniya ba mu yanzu ma mu yan 20, mu wanda muke yan 60 ko yan 70 duka, ni ban taba gani, in ban da na gani a social media, ni ban taba gani mutum mai shekara 500 ba tun da na tashi a duniya. Ga hoton mutum a ce gashi na shekara 500 yana duniya, ni ban taba gani ba.
Media ma karya ne. Sai dai su yi karya.
Arama ya ce ƙarya suke yi, amma ruwaya arama ne ba nawa ba ne. Amma na ga wani suna nunawa wata ta yi shekara 300 da wani abu ko 200 da wani abu a Facebook wani kwanakin baya haka. To amma ni abin da nake so yanzu, mu bar wannan muƙabala ko mujadala din. Abin da nake so na tambaye ku, dukkan mun nan yanzu babu wanda zai iya yin shekara 200 a cikin mu. Tun daga haifan shi, tun da ya fara tatatan shi har ya tsaya, ba wanda zai yi shekara 200, ko akwai? To ku bar ni kar mu cinye lokaci, bari mu ba ku dalilin saukan wannan sura, in ji Imamu Suyuti. Wannan sun zaɓa da Imamu Ɗabari da Ibnu Kasir, duk sun zaɓi wannan magana. Suka ce to shikenan, sai aka tayar da Uqbatu Ibnu Abi Mu'aydin, bashin da za ku bi ni, menene gaban da Ibnu Abi Mu'aydin yake gaba da manzon Allah? Ba haka na tambaye ku ba? Gabansa na biyu, ku duba, shine ina lokacin da aka yi rubutu, aka rubuta aka ce an yi masu Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce kaman house arrest, ba house arrest ba, kaman a ce an ba a aurensu, ba a karɓan kasuwancinsu, ba sa zuwa ciki kuma su aura, kuma ba za a aure 'ya'yansu ba. Kun gane wannan? Sa'annan ba za a sayar musu da abinci ba, kuma in sun kawo abinci ma ba za a sayar ba, ba za a saya ba. Kawai an yi sa musu yawa takunkumi, an sa musu takunkumi. To da aka saka takunkumi, duka Banu Hashim, kun gane ko, wato dangin su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka ce ku zo a saka hannu, kowa ya ƙi. Shi Annadar bin Haris ya ce aini ni ma ina dangantaka da Annabi sallam a kaka na uku, don haka ni da yawuna da hannuna ni zan sa hannu na yi signing, kada a kawo musu abinci, kada a aure su, kada a taimake su, su zauna. Ba na ba ku labari ba, har fata suna ci lokacin da aka ji wahala. Ai a wannan takunkumin ne na Khadija, har na Khadija ta rasu. Kun gane? To shi yana daga cikin wanda ya saka hannu. Muguntarsa nawa? Ya sa tumbi a kansa, ga sa hannu da ya yi na a musu takunkumi. Nawa? Biyu ko? Na uku, shi Annadur bin Haris shi ne wanda ya zo ya ce ma baban Khalid bin Walid, ya auri wata mata 'yar Indiya, tunda shi Balarabe ne, kyakkyawa. To sai da ta tashi kyankyashewa aihuwa, sai ta haifi kyakkyawan yaro, kanin Khalid bin Walid. Da ta haifi kyakkyawa, sai ya ce to kai, ya je zuga baban Khalid bin Walid, ya ce ka ɗauki wannan yaro kyakkyawan, ba Muhammadu yana ji ba, amma kaga mu za mu ce Muhammadu Rasulullah. Sai ya ce ba Muhammadu Rasulullah yana jin yana da kyau ba, ba yana jin yana da tsafta, yana da kyau, yana da komai ba.
To wannan ɗankan nan kyakkyawa ne shi ma, a je a ba ma kakansa. Idan aka ba ma kakansa, kakan ya karɓi wannan yaro a madadin a ba mu Muhammadu mu yanka shi mu kashe shi.